Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Babban bankin Najeriya CBN ya ƙaryata jita-jitar da ake yaɗawa cewa banki zai ƙirƙiro sabbin wasu kuɗaɗe a ƙasar. Hukumar Hizba ta jihar Kano ta kama wata mota ɗauke da giya a ciki ta shigo garin Kano. Ƙungiyar kare haƙƙin Fulani makiyaya ta tabbatar da cewa a zaɓen shekarar 2023 za ta mara wa jam'iyyar APC baya. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wani dagacin ƙauye da ya haɗa kai da 'yan bindiga wajen kisan wani manomi. An kama guda cikin 'yan bindigan da suka kai hari a jihar Kaduna. A gobe Lahadi ne za a fara fafata wasan ƙwallon ƙafa don cin kofin duniya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau muna Asabar 24 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1444 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 19 ga watan Nuwamba shekarar 2022 miladiya. Babban bankin Najeriya CBN ya musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa bankin zai ƙirƙiro wasu sabbin kuɗaɗe a ƙasar da suka haɗa da Naira 2,000, 5,000 da kuma Naira 10,000. Daraktan kuɗi na bankin Ahmad Bello Umar shi ne ya bayyana hakan a yayin wata ganawa da Muryar Amurka a ranar Litinin. Daraktan ya ce dukkan jita-jitar da ake yaɗawa na ƙirƙiro wasu sabbin kuɗaɗe ba gaskiya ba ne. Ahmad Bello ya ƙara da cewa a halin yanzu babu wani babban kuɗi a Najeriya da ya wuce Naira 1,000. Daraktan ya kuma yi bayanin dangane da cire rubutun ajami a jikin kuɗin, ya ce ba za a cire rubutun ajami ba daga jikin kuɗin. Daga bisani kuma ya ja hankulan al'umma da su guji karɓar kuɗin da suka haura daga Naira 1,000 a dunƙule. Ya ce dukkan wanda aka kama da mayar da waɗannan kuɗaɗe, bayar da waɗannan kuɗaɗe ga za a miƙa shi ga hukumomi domin yi masa hukunci. Hukumar Hizba ta jihar Kano ta tabbatar da kama wata mota maƙare da kwalaben giya a lokacin da motar ta ke yunƙurin shigowa jihar Kano. Babban daraktan hukumar Dr. Harun Ibn Sina ne ya tabbatar da hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a harabar hukumar. Dr. Harun ya bayyana cewa motocin sun iso Kano ne daga garin Zaria kuma guda uku ne. Ibn Sina ya ce sun samu nasarar kama guda ɗaya, inda kuma suke ci gaba da bincike domin gano sauran biyun da zarar sun shigo garin na Kano. Ibn Sina ya ƙara da cewa kowacce kwalba da ke cikin motar cike take da giya. Dr. Harun Ibn Sina ya ce dokar haramta amfani da giya ta jihar Kano tana amfani ƙarƙashin sashi na 401, wanda kuma sashin ke haramta sayar da giya ko tallanta ko shanta a Kano haramtacce ne. Haɗakar rundunar 'yan sanda da jami'an sa-kai da mafarauta a jihar Niger sun hallaka wasu 'yan ta'adda bakwai a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Wasiu Abiodun shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Abiodun ya ce lamarin ya faru ne a ranar Alhamis bayan kiran gaggawa da suka samu daga al'ummomin ƙauyen Kumbashi da ke ƙaramar hukumar Mariga ta jihar. Kakakin ya ce bayan zarya da 'yan bindiga suke yi a cikin ƙauyen ne ya sanya mazauna ƙauyen suka kira jami'an tsaron. Abiodun ya ƙara da cewa wasu daga cikin 'yan bindigan sun tsere a da raunuka a jikinsu. Kakakin ya kuma ce jami'an sa-kai biyu daga cikin sun samu raunuka, inda aka miƙa su zuwa babban asibiti da ke kula domin kula da lafiyarsu.
Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama mai garin Gobir da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar, Surajo Madawaki, bisa zarginsa da haɗa kai da 'yan bindiga wajen hallaka wani manomi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Gambo Isa, ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a. A yayin jawabinsa, Gambo Isa ya ce sun kama mutanen ne bayan wani kiran gaggawa da suka samu 'yan bindiga sun hallaka wani Yahaya Damba ɗan shekaru 35 a lokacin da yake tsaka da aiki a gonarsa. Bayan hallaka manomin aka sanarwa da dagacin, amma bai kira jami'an tsaro ba. Kakakin ya ce daga bisani dagacin bayan ya samu bayani ya kira jami'an tsaro, sannan ya haɗa baki da ɗan bindiga da ya kawo masa bindigar da aka samu daga hannun shugaban 'yan bindigan. Kazalika Gambo Isa ya ƙara da cewa bayan shigar 'yan bindigan gonar manomin ya yi ƙarfin hali wajen ƙwace bindigar ƙirar AK-47 daga gurinsu tare da kaiwa dagacin. Kakakin ya ce bayan kaiwa dagacin da manomin ya yi, dagacin ya kira wani riƙaƙƙen shugaban 'yan bindiga mai suna Hamisu ya bashi bindigar da manomin ya samu nasarar ƙwatowa. SP Gambo Isa ya bayyana cewa bayan dagacin ya baiwa ɗan bindiga bindigar, ya tattaro yaransa inda suka nufi ƙauyen da manomin yake zaune kuma suka hallaka shi. Kakakin ya ce 'yan bindigan sun kuma sanya wa mazauna ƙauyen harajin naira miliyan 10 tare da barazanar hallaka su matuƙar ba su biya kuɗin ba. Ya ce dagacin ya amsa laifin da ake tuhumarsa da shi bayan binciken da aka gudanar a kansa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266, ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar kare haƙƙin Fulani makiyaya ta Miyetti Allah ta bayyana cewa a yayin zaɓen shekarar 2023 mai zuwa za su goya wa jam'iyyar APC baya. Sakataren ƙungiyar na Miyetti Allah, Sale Alhassan, ne ya tabbatar da hakan a yayin wata hira da aka yi da shi a gidan jaridar Punch a yau Asabar. Sakataren ƙungiyar ya bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi wa ƙungiyar alƙawarin magance dukkan matsalolin da suke fuskanta cikin shirin kula da dabbobi tare da dawo da hanyoyin kiwo guda 450 a faɗin Najeriya. Sale Alhassan ya ce an ƙirƙiro shirin shiga tsakani na tsawon shekaru 2 bayan dakatar da shirin da aka yi na karkara. Sakataren ya ƙara da cewa manufar gwamnatin tarayya ita ce ta magance rashin jituwa da ke tsakanin manoma da makiyaya a faɗin ƙasar. Sale ya ce ko da a baya wasu jihohin kudancin ƙasar sun buƙaci a yi dokar haramta kiwo ko kuma Fulani su sayi filaye domin yin kiwo, wanda hakan zai magance rikicin da ke tsakaninsu da manoman. Alhassan ya ce matuƙar Tinubu da Shettima suka hau kan karagar mulki za su cika musu dukkan muradansu. Sakataren ya ƙara da cewa sun amince da zaɓen jam'iyyar APC ne bayan wata wasiƙa da ɗan takarar Jam'iyyar ta APC ya miƙa musu tare da amincewa da dukkan buƙatun ƙungiyar. A wani labarin kuma, jami'an rundunar 'yan sandan jihar Kaduna sun sami nasarar kama wani ɗan bindiga bayan wata musayar wuta da suka yi da su a ƙauyen Madugu da ke kan hanyar Galadimawa zuwa Tumburtu cikin ƙaramar hukumar Giwa ta jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Muhammad Jalige, shi ne ya shaida hakan. Ya ce jami'an 'yan sanda sun kama ɗan bindigan ne a ranar Alhamis tare da ƙwace babura guda biyar na ɗan uwan 'yan bindigan bayan sun tsere yayin da suka buɗe musu wuta da 'yan sandan suka yi. Kakakin ya ce bayan da suka samu bayanai ne suka tura jami'an tsaron su kan hanyar suka buɗe wa ɓata garin wuta har ta kai ga sun tsere. Jalige ya ƙara da cewa wanda suka kama ya amsa dukkan tambayoyin da aka yi masa tare da ajiye kayan da aka kama shi a ofis ɗin 'yan sandan. Daga bisani Jalige ya yi kira ga mazauna ƙauyen da su sanar da jami'an tsaro dukkan wani wanda suka gani da rauni a jikinsa wanda ya kasance na harbi ne. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka wani tsohon kwamishina Chief Gab Onuzuleke da wasu mutane biyar a jihar Enugu. Lamarin ya faru ne a ranar Juma'a a ƙaramar hukumar Oji River a jihar a lokacin da yake kan hanyarsa ta dawowa daga gurin jana'iza. A yayin isowar kwamishinan, 'yan bindigan suka hallaka ɗan uwan nashi sannan suka yi awon gaba da Onuzuleke da motarsa, daga bisani kuma shi ma suka hallaka shi. Wani rahoto daga rundunar 'yan sandan jihar ya bayyana cewa jami'an 'yan sandan sun hallaka biyu daga cikin 'yan bindigan tare da ƙwato motar kwamishinan. Rahotanni sun tabbatar da cewa kafin kashe kwamishinan, 'yan bindigan sun hallaka wasu mutane biyu a Akufa da ke ƙaramar hukumar Nkanu East a jihar a ranar Juma'a. Kuma tsohon kwamishinan ya taɓa riƙe muƙamin shugaban ƙaramar hukumar ta Oji River ta jihar. Daga fagen wasanni kuwa, za ku ji yadda aka sanya gobe Lahadi domin fara fafata wasan cin kofin duniya wadda za a yi a ƙasar Qatar. Nura Hassan Bature na ɗauke da rahoton da ma sauran labaran wasannin.
Idan muka fara da nan Kano kuwa, a gasar tennis ta Dala Hard Court a jiya, Gbenga Ademola ya doke Christian Danjuma da ci 6-4 da kuma ci 8-6. A fagen ƙwallon ƙafa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ta ragargaji ƙungiyar ƙwallon ƙafan ƙasar Najeriya ƙwallo 4-0. Tuni mai horarwa Joseph Peseiro ya ɗora alhakin haka a kansa, inda ya roƙi 'yan ƙasa da su yafe masa. A gobe Lahadi za a fara fafata gasar cin kofin duniya karo na 22, inda ƙasar Qatar za ta karɓi bakuncin gasar. Tuni ƙasar Qatar ɗin ta tabbatar da haramta shan giya a filin wasanta, musamman lokacin fafata wasa. Ƙasashe dai 32 ne za su fafata wannan gasa, kuma tuni aka tabbatar da saukarsa a ƙasar Qatar ɗin. A gobe dai ƙasar Qatar ce za ta buɗe gasar da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya da ita da ƙasar Ecuador. An tabbatar da jagoran 'yan wasan ƙasar Senegal Sadio Mane ba zai fafata wasa ko guda ba a gasar cin kofin duniya, amma duk da haka ƙasar Senegal bata cire ɗan wasan daga tawagarsu ba. Ana hasashen ƙasar Brazil ko Argentina za su lashe gasar cin kofin duniya. A wani bincike da jaridar Marca ta wallafa a shafinta na Twitter ya nuna cewa hasashen ƙasar Brazil ce ko Argentina ke da alamu da ka iya lashe gasar. A ƙarshe kuma ta ce a cikinsu za a samu wanda zai fafata gasar. Ƙarshen rahoton kenan, Nura Hassan Bature, labaran matashiya.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV na yau Asabar. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Tayi nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.